Abu kamar wasa, magana tana neman ta zama gaskiya, duba da yadda aka dinga raɗe-raɗi da kuma zagayawa da magana a kafafen sada zumunta cewar ana so a dawo da tsohon sarkin Kano, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, karagar mulki a karo na biyu, wanda ake zargin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ce za ta yi haka, duba da yadda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata ta tsige tsohon sarkin a matakin sarkin Kano tun bayan da aka raba masarautun jihar Kano. Sai dai ana kyautata zaton zuwan Injiniya Abba Kabir Yusuf zai dawo da masarautar Kano guda ɗaya, ma'ana zai rushe waɗancan masarautun domin kuwa ya tabbatar da ƙware-ƙwaren masarauta guda ɗaya a faɗin jihar. Sai dai wasu suna ganin cewa matuƙar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano zai yi haka, to ba fa makawa tsohon sarkin Kano ne zai iya dawowa karagar mulki a mataki na biyu, wanda kuma hakan ba a taɓa yi ba kuma tarihi bai taɓa jin labari ba. Inda aka ce ai Malam Muhammadu Sanusi na biyun ba murabus ya ba, cire shi aka yi, don haka yana da damar da zai iya dawowa a matsayin sarkin Kano. Sai dai wasu suna ganin cewa idan har Malam Muhammadu Sanusi na biyun ya dawo a matsayin sarkin Kano, lallai fa ya ci baya ko kuma bai yi abin da ya dace ba, ya ba da kafa ta a ci gaba da rigingimu a masarauta. Sannan kuma za a koma a siyasantar da sarautar, sannan kuma duk gwamnan da ya zo ce sai ya naɗa nashi sarkin, duba da yadda kowa yana da nashi. Hakan ya biyo wata ganawa da aka yi ne tsakanin tsohon sarkin Kano da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasir El-Rufai. Malam Nasir El-Rufai, inda suka haɗu a wajen wani taro da tsohon sarkin Kano, inda yake shaida mai cewa lallai baya so ya ƙara yin sallar Idi a Kaduna, don haka za su zo hawan sallah a jihar Kano insha Allah. Wannan magana da Nasiru El-Rufai ya yi lallai ta ɗau hankali kuma ta tada ƙura a kafafen sada zumunta, inda ake ganin bai kamata tsohon gwamnan ya shaida haka ba, ya ba da tabbacin haka, duba da yadda gwamnatin da ta hau ba lallai ba ne ta dawo da Malam Muhammadu Sanusi na biyun. Sai dai wasu suna ganin cewa Malam Muhammadu Sanusi na biyun dama kuma gwamnatin su ce ta dawo, don haka za a iya tsinkayarsa a matsayin sarkin Kano, duba da raɗe-raɗin da ake yi na cewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa takardar rushe masarautun ko kuma yiwuwar barin su majalisa bayan zaman majalisa na farko. Sai dai wasu sun karyata wancan batu da ake cewa gwamnan ya miƙa takardar rushe masarautu a majalisa. Don haka wannan magana ta tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasir El-Rufai, ita ce take yamutsa hado a kafafen sada zumunta, inda a yanzu haka tuni al'ummar jihar Kano sun shiga murna da jin labarin cewa sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu zai dawo kujerar mulki a nan ba da jimawa ba kuma a ƙanƙanin lokaci. Wanda hakan suna ganin cewa lallai idan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta haka, to ta yi musu komai kuma ta faranta musu, domin kuwa ta dawo musu da sarkinsu, abin alfaharinsu, abin ƙaunarsu, wanda suke ganin cewa babu wani sarki da ya kai Malam Muhammadu Sanusi na biyun ilimi na addinin Musulunci da kuma sanin ya kamata a matakin sarauta irin ta gargajiya. Wasu kuma suna ganin cewa ganawar da tsohon sarkin Kano ya yi da zababben shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, Aso Rock, lallai tana ba da tabbacin cewa Malam Muhammadu Sanusi na biyun zai iya maye gurbin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele a matsayin gwamnan babban bankin a wannan mataki. Inda ake ganin cewa tsohon sarkin Kano dama kuma shine tsohon gwamnan babban bankin, inda kuma ake zargin cewa dama wa'adinsa bai ƙare ba gwamnatin shugaba Goodluck ta cire tsohon sarkin Kano, inda bayan naɗa shi sarauta da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cire Malam Muhammadu Sanusi na biyun, wanda yake da asali na sarauta kuma da tsatsanta. Sai dai ana zargin cewa gwamnan jihar Kano na yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma fa ɗan, don haka ake ganin cewa zai iya dawo da ɗan uwan nashi, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, matakin sarauta, sannan kuma a karo na biyu ya ƙara naɗa shi a matsayin babban sarki a jihar Kano kuma ya rushe waɗancan masarautu. Wanda da dama al'umma sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf ne bisa waɗannan dalilai, wanda dalilin cire sarakunan ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa al'umma suka zaɓi gwamnatinsa.